Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Furen Kurmi kashi na 9. Ya tsaida da motar yana ja mata riga, duk ƙirjinta ya fito waje, za ta maida ya bi ta da mummunan kallo. Bai da ta yi haka ta zauna suna ci gaba da tafiya ba yabo ba fallasa. Kamar daga sama aka zagaye motar tashi, cikin firgici ya taka birki, ganin su da bindiga zuciyarsa na bugawa ya ce, "Na shiga uku, kar da 'yan sanda ne." Shi kenan shi kan ya ƙarasa an buɗe ƙofar ana tura ƙeyarsa da bindiga. Rawa jikinsa ya fara kamar mazari, wasu irin samudawan maza ne da bindiga da kuma sanduna, kayan jikinsu gaba ɗaya baƙaƙe. Doni ya buga masa bindiga a ka, Zed ya gama saddakarwa an harba masa ya mutu. Fitsari ya fara a wando tsabar razana. Dija kuwa mantawa ta da halin da take ciki, wata iriyar dariya ta fara ba ƙaƙƙautawa ganin yadda lokaci guda Zed ya birkice kamar ba shi ba. Idanunsa rufe ce, "Don Allah kar ku kashe ni, wallahi babu abin da zan mata, babu inda zan kai ta, yarinyar yayata ce, ba zan mata komai ba, na tuba, zan faɗa muku gaskiya." Wani wanda yake babban cikinsu ne ya fito daga mota ya kalli Dija da take gefen wasu biyu sun tsaya da ita suna gadinta, ya sake mata murmushi kafin ya ƙarasa gaban Zaid. Kafar sai ɗora a kan tsakiyar kan Zaid kafin ya fara wata iriyar dariyar mugunta. "Kai ƙaramin ɗan duniya, ka buɗe idanunka, ni ne nan. Ashe kai har yanzu baka gama ƙwarewa ba, har kake cin za ka iya zalunta ta, ka cuce ni, ka ci amana ta. Wai kana ganin ka tsira ko? Lallai, to gani na fito. Dama na gaya maka in kere na yawo zabo na yawo, dole akwai ranar da za a gamu." Tun da Zar ya buɗe ido ya kasa magana, bin sa kawai yake da kallo. Yana ƙarasowa ya riƙe kunnen Zed yana ja. Cikin muryar ruɗu da tsoro Zed ya ce, "Oga Nawar, don Allah ka yi haƙuri, ka fahimce ni. Wallahi ban da niyyar ha'intar ka. Kuma da ka turo saƙo kan na je belin ka na je, kin bani dama in shi." Kafin ya ƙarasa maganar, Nawar ya buga masa wata sanda a baya. Zed ya saki ƙara. Nawar ya ce, "Ni za ka yi wa ƙarya? Na ce ni za ka yi wa ƙarya? Baka je gidan yari neman yin belina ba. Kuma baka taɓa tunanin tuntuɓata ba, saboda a tunaninka ba zan taɓa fitowa ba. Ka ci gaba da shagali da dukiyata, ka ci gaba da safarar kayayyakina, kana rayuwa yadda kake so." Ya matse masa baki yana ƙara buga masa sandar. Wata ƙara ya ƙara yi yana riƙe bayansa. Dija na tsaye tana rufe hannunta da baki tana dariya ta ciki. Don ita yanzu babu abin da ke bata nishaɗi fiye da ganin Zaid cikin wani hali. Dukansa suka ci gaba da yi har sai da ya fulata ƙasa. "A'a, a'a, ka yi haƙuri, zan faɗa ma gaskiya, zan faɗi gaskiya. Ka ce su daina duka na, zan faɗa, kuma zan baka duk sauran abubuwanka da ke gurina. Zan baka, na yi alƙawari, a yafe min." Nawar ya ɗago kansa yana faɗi, "Ina jin ka." "Ban je ba, ban je ba, da gaske wallahi duk saƙon da ka turo babu wanda na yi. Ban yi komai ba, kuma ban yi zaton ƙin yin hakan zai sa a ƙi sakin ka ba. Ka yi haƙuri, kamar rai, kar ka kashe ni." Nawar ya kalli Dija yana wani irin murmushi kafin ya maida kallonsa ga Zaid. "To ita kuma waccan cikar fa, daga ina? ‘Yar hannu ce, na ganta akwai kaya fa." Zaid ya ce, "Yarinyar sista na ne, amma wallahi Allah in kana son ta zan bar maka ita, kada ka kashe ni." Ƙara kallon Dija Nawar ya yi sama da ƙasa, kallon da ya yi mata sai da ta ji canji a jikinta, walwalarta ta ɗauki. Ya ce, "Da kuwa ka ceci kanka, domin ka san ba ƙaramin aiki na ba ne yanzu in raba ka da ranka kamar kiyashi, kuma ka sani yanzu za a dawo harka, kuma ya zama dole ka ci gaba da rayuwa a ƙarƙashina." Zaid ya ce, "Na yarda, na yarda, in dai ba za ka kashe ni ba." Nawar ya sake shi yana faɗin, "Amma fa bani ita za ka yi gaba ɗaya. Dukkanta ta zama tawa ni kaɗai, ka san bana haɗi da kowa. Ko kuma hakan zai kasance wata babbar matsala ce daban a gare ka." Da sauri Zaid ya ce, "Na amince, amma dole sai mun shirya wa yadda hakan zai kasance." Dariya mai sauti Nawar ya fara yana kallon Dija yana shan giya tare da yin wata gyatsa mai wari da ƙara. Tashi ya nufi gun Dija, yana zuwa warin sai da hancinta. Ya kai hannunsa jikinta kenan ta yi saurin matsawa.
Ya ɗago a fusace yana kallon ta, ya ja ta da ƙarfi. Bakin sa yake ƙoƙarin haɗawa da nata, har ya kai zai haɗa kenan, sai kuma ya sake ta yana murmushi. Ina ganin wannan in na fara taɓa ta yanzu zan iya ficewa a hayyaci na ba shiri. Don haka dole in taƙaita kwaɗayina. A shirya wa lamarin. Ya sake ta ya kalli Zaid yana, "Yanzu ya, ka san ba na son fara abu da takura. Zuwa yaushe za ka kawo min ita?" Zaid ya ce, "Ko zuwa gobe ma, amma ba zai yiwu ta zauna gaba ɗaya ba a goben ma, sai dai in shirya wa hakan." Nar ya ƙara bin Dija da kallo, "Ok, za mu daidaita. Duk da dai na ga alamun tana da ɗan taurin kai. Kuma fa irinsu ma sun fi daɗin sha'ani." Ya ƙarasa maganar yana shafa kwantal ɗin kansa ya sha molo. Zaid ya ce, "Yanzu za mu iya tafiya kenan?" Nawar ya ce, "Eh, za ku iya tafiya, amma kar ka manta duk inda za ka shiga cikin garin nan, ƙasar nan, ko ina ma zan iya kamo ka. A yanzu rayuwarka tamkar a tafin hannuna take. Ko da yake ka fi kowa sanin halina. Wannan dai 'yar tunatarwa ce nake yi maka. Ko da gaba za ka iya tunanin ɓatarwarka da tsalle." Murya ciki ciki Zaid ya ce, "Ba ma zan yi wannan katoɓarar ba insha Allah. Daɗin ma aka siya aka samu, kuma yanzu ba za a ƙara samu ba, na yi ma alƙawari." Dariya Anwar ya fara har yana durƙusawa, wacce shi kaɗai ya san ma'anar haka. Zaid kuwa ya ja DJ ya tura ta cikin mota, jiki na ruwa ya fara driving a guje bar wajen. Ita kuwa har cikin ranta hamdala da jin daɗi take ganin cewa za su koma gida ba tare da an kai ta wani gun ba, wanda Allah ne kaɗai ya san me za a yi mata. Sai da kuma babbar damuwarta da ta ji ana batun ba da ta, hakan ya ƙara jefa ta cikin duniyar tunani da waswasi. Tun da sassafe Zaid ya fita gun Nawar, hakan ya sa da ta tabbatar baya nan, su mominta kuma suna barci, hakan ya sa ta lallaɓa ta fice daga gida, ta nufi wajen taron nan. Tana zuwa kuwa har an fara yi wa kowane team therapy, malamin na ganinta ya nuna mata inda nasu masu OCD yake ta shiga. Zama ta gefe guda, Ajib ne da kanshi zaune yake yi musu jawabi. Ya ce, "Kafin mu yi nisa, muna so da farko mu san shi kanshi ma'anar zamanmu. So dukkanin ma'anan ɗaya muke, babu bambanci. Za mu yi wasa, mu yi dariya, kuma duk mu faɗi damuwarmu ga junanmu domin samun mafitar magancewa cikin sauƙi. Dukkaninmu 'yan uwan juna ne, muna ƙaunar juna, sannan za mu zame wa juna kariya, ko ba haka ba?" Haɗa baki suka yi duka wajen furta eh. Ajib ya ce, "Alright, yanzu lokaci ne da za mu ba wa juna labarin da ke damunmu da har ya jawo mana wannan cutar." Kafin Ajib ya gama rufe baki har wata yarinya ta ɗaga hannu, Sophie. Tashi ce tana faɗin, "Komai ya faru da ni, mahaifina shine sila, kuma shine ya jefa ni cikin wannan halin. Yana sex da ni tun ina ƙarama, ban san komai ba har na fara girma. Kasancewar sun rabu da mahaifiyata, gashi ni ɗaya ce 'ya a gurin shi, kuma kullum yana sa na fita waje kan lallai sai na nemo mana abin da za mu ci. In ban samo ba, ya mun duka, domin a buge yake, bai da aiki sai shaye-shaye da kwanciya da ni, wanda a ƙarshe har ya kai ga ya mun ciki. Na haifi ɗa wanda na gagara gane cewa shi ɗana ne ko ƙanina ne." Kuka ne ya turnuƙe ta da ta gagara ƙarasa maganar. Da sauri sauran matan suka rungume ta suna rarrashinta. Ajib ya ce, "Ke haƙuri kin ji, komai zai wuce, kuma hakan ba shi ke nufin rayuwarki ba ta da amfani ba. Sannan baki san wacce baiwa wannan yarinya take ɗauke da shi ba." Bayan sun gama rarrashinta ta samu nutsuwa, Aman ma ya tashi yana ba da nashi labarin. "Ni kan ban da iyaye, a gun uncle ɗina na taso, amma babu wahalar duniyan nan da ban sani ba, domin kullum cikin bauta nake da duka, sannan yana kai ni gun maza jinsina suna amfani da ni, ana ba shi kuɗi. Rayuwata gaba ɗaya tun da na taso ban san 'yancin kaina ba, sai dai in ga wasu suna rayuwar jin daɗi a waje. Zuwa na nan gurin ne kawai na fahimci cewa ashe ni ma mutum ne kamar kowa, kuma zan iya rayuwar farin ciki." Ya ƙarasa maganar yana saurin share hawayen da suka zubo masa. Kowa na ƙoƙarin ba da labarinsa, amma ban da Dija, kawai binsu da kallo take, kunnen tana saurara. Ajib ya kalle ta ya ce, "Ke ba za ki magana ba?" Ta kalle shi kawai ta kau da kai. Dafa mata kafaɗa yayi yana murmushi ya ce, "Komai zai wuce kin ji?
Bayan sun fito daga team ɗin therapy ɗin ne suka wuce babban filin. Ajib ya gabatar musu da abokinsa Black Beltin, ƙwararre a ɓangaren MMA, yadda za su iya ba wa kansu kariya a duk lokacin da wani ya kawo musu hari da zai iya cutar da su. Yana da ƙwarewa sosai a ɓangaren MMA. Hakan ya sa suka gaishe shi na musamman domin yi musu training. Tana zuwa Ajib ya ba ta kayan training ɗin kamar yadda kowa ya sa, ita ma ta sa nata ta shiga sau. Ana yi suna gumi suna zufa, amma gaba ɗayansu wani daɗi da nishaɗi ne ya mamaye musu rai tamkar kar a daina. Bayan sun yi, Arif ya dakatar da su kan cewa sai next week za su ci gaba, amma kafin nan zai ƙara yi musu jawabi da mahimmancin samun horo da gogewa a ɓangaren MMA. Ya ce, ba wai kawai don nishaɗi ko gasa ba, ba wai kawai don samun galaba akan wani ko cutar da shi ba. A'a, wannan ɗin wata babbar dama ce kuma babban darasi ne da zai iya taimakon kowa yayin da ake ƙoƙarin kawo maka hari, illata ka ko cutarwa. Ta wani ɓangare kai tsaye ka san hanyar da za ka bi domin ƙwatar kanka. A taƙaice dai kenan, za ku koyi hakan ne domin kariya ga rayuwarku gaba ɗaya. Ana gamawa Dija ta yi gida da sauri, kasancewar ranar ba su wani daɗe ba, har ta shige ɗakin ta ba wanda ya ganta, kuma ba ta tunanin ma an neme ta. Tana shiga ta sake yin wanka, ta zauna kenan za ta huta. Training da aka musu ya fara dawo mata rai. Tashi ta ta dinga bi tana ƙara maimaitawa. Ji ta kawai an hankaɗo ƙofa tana durƙushe, ɗago wanda za ta yi ta ga Zaid ne tsaye na kallonta. "Wannan kuma wanne irin iskanci ne kike?" Kallon shi ta yi ta kawar da kai gefe. Ya yi tsaki har zai fita ya koma ya ce, "Ki wanka ki tsaftace jikinki. Zuwa anjima da dare za mu fita." Yana faɗa ya fita. Yana fita ci gaba da MMA ɗinta ta yi, ta ma manta da wani batunsa. Ta riga ta ci ta ƙoshi gun training ɗinsu, hakan ya sa ko tunanin fita falo ma bata yi ba. Bayan ta gama, zuciyarta ta raya mata kan cewa ta ɗauki Alkur'ani ta karanta. Haka kuwa ya kasance, da ta karanta ta ƙara jin wani sanyi a ranta, hankalinta ya kwanta kuma ta samu nutsuwa har barci ya ɗauke ta ba tare da ta ankare ba. Har wajen ƙarfe 4 tana barci ba ta farka ba. Shigan shi ɗakin ya ganta tana barci cikin nutsuwa, wani takaici ne ya turnuƙe zuciyar shi. Cikin fushi ya ja kafafunta daga kan gadon ya dire ƙasa. Ta farka razana tana waige-waige, "Sannu ko? Wato har ni zan ce ki shirya ki jira ni ina zuwa za mu fita. Ki kwanta kina wani barcin banza ko? Kina son wasa da ni cikin kwanakin nan fa." Ya wurga mata wasu kaya yana, "Gashi nan, ki tashi ki je ki wanke fuska ki sa, kuma ki gyara jikinki, minti 3 na baki." Dida ta tashi ta shiga toilet, tana zuwa alwala ta fara. Bayan ta idar ta fito yana tsaye, ta ɗauki hijab za ta shimfiɗa sallah ta yi sallah kenan, ya daka mata tsawa. "Ke, me za ki yi wai, me kike nufi?" Dida ta ce, "Sallah zan yi sai in sa kayan mu tafi." Bugawa zuciyarsa ta fara tsabar takaici, ya fusge sallayar. Hijabin ma ya janye mata sai da ya kusan kashe ta kafin ya ƙara wurga mata kayan da ya zo mata da su. "In baki sa kayan nan yanzu mun fita kafin iyayenki su dawo daga unguwar da suka je ba, sai na babbaka ki cikin gidan nan." Ta ɗauka za ta sa, ya ƙara fusgewa ganin tana yi kamar ba za ta yi ba. Da kanshi ya cire mata kayan da sauri, yana zungure ta ya sa mata, ya ɗauko turare ya kurma mata, sannan ya ja ta suka fice. A seat ɗin baya ya ajiye ta, duk da cewa ba a ganin mutum in yana cikin mota. Kai tsaye gidan Nawar ya wuce da ita. Gida ne da ka gan shi za ka fahimci lallai ba abin arziki ake aikatawa a ciki ba. Musamman yanayin mutanen ciki, yawancinsu duk bugaggu ne. Waɗanda ba sa bigen kuwa suna can suna wata taɓaran ne ko caca ko dambe. Duk da kasancewar gidan ƙarami ba wani babba ba, amma haka suke lalatacciyar harkar su tsakanin maza da mata har ma maza da maza. Dija na fita daga mota, gaba ɗaya idanunsu da hankulansu ya koma kanta. Musamman matan da suke binta da kallon banza, domin a tunaninsu ta zo ne ta tuge su daga kan kujerar mulkinsu. Za su shiga cikin ɗakin Nawar kenan, wata na fitowa ta take wa Dija kafa da gangan sai da ta saki ƙara. Kallonta tai tana galla mata harara kafin ta ce, "Oh sorry," ta wuce abinta. Zaid kuwa ya fisge ta suka shige. Suna shiga Nawar ya miƙa mata hannu, ta ƙi miƙa nata. Zaid ya mata kallon azabar da ya saba mata, Haka ta miƙa masa hannu ya rungume ta. Zad ya fita ya bar su a ɗakin. Nawar ya kankame ta kenan Dija ta janye jikinta. Menene lafiyanki kuwa? Kin san ba amin rashin daraja kuwa? Kan Dija na ƙasa ta ce, ranka ya daɗe, sallah nake son yi, don Allah ka bar ni in yi, sai kai duk abin da kake son yi ma. Nawar ya ce, ok, shikenan. Ko ma menene ki, ina jiran ki. Tashi ta yi rolling ɗin gyalenta tana dona agogon hannunta da ke iya nuna mata gabas akan ta duba ta kalla sannan ta fara sallah. Idanun shi na kanta yana kallon ta har ta idar. Tana idarwa ce, amma ita wannan sallar tana da mahimmanci ne, na ga a prison wasu da yawa na yi kuma ba sa wasa da ita. Yadda na ga kin yin nan su ma haka suke. Ganin yadda yake mata magana cikin nutsuwa ya sa ta zauna kafin ta ce, duk musulmin da ya yi wasa da sallah tamkar ya yi wasa da addini ne gaba ɗaya. Ko in ce ma ya fita daga addinin ne ma gaba ɗaya. Nawar ya ce, ni ba damuwa na ne wannan ba. Yanzu tashi mu yi abin da ke gabanmu. Cikin nutsuwa ta bashi kanta domin bai yi mata kamar yadda sauran ke yi ba. Kuma ta sake masa sosai har ya kai ga sun gama abin da suke sun zauna suna hira tare. Tana tambayar sa to me yasa baya sallah. Nawar ya ce, mu addinin mu babu wannan, ba a ce mu yi ba, church kawai muke zuwa addu'a. Dija ta ce, ai ko in baka fara sallah ba za a ƙona ka a wuta. Dariya yana mamakin furucin nata ya ce, da gaske? Dija ta ce, eh mana. To shikenan, za ki koya min yadda ake sallah? Ni ma kar in shiga wuta. Har sai da Zaid ya gaji da jira ya yi knocking musu ƙofa. Ko da Nawar ya ba shi damar shiga ɗakin, yadda ya ga Dija cikin sakewa da walwala, abin ya matuƙar ba shi mamaki, kawai tsayawa binta da kallo yayi. Nawar ya ce, ah, ya ka tsaya? Kana mana wani irin kallo ni da amaryar tawa. Binta ya da harara yana faɗin, oh no, na ga lokaci zai ƙure ne, ina so mu koma gida yanzu. Nawar ya kalli Dija ya ce, girl, kina so ki tafi ki bar ni? Kallon zai ta yi yana zare mata ido kafin ta mai da kallon ta ga Nawar da ke sake mata murmushi ta girgiza masa kai alamar a'a. Nawar ya ce, you see, ba ta son tafiya, a nan tare za mu kwana ko? Ya faɗa yana kallon ta tare da miƙa mata hannu. Ita ma miƙa masa tai tana ƙara girgiza kai a karo na biyu kan cewa ta yi. Wani irin takaici da mamaki ne ya kufule a zuciyar Zaid kamar ya janyo ta ya buga da ƙasa. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tara da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.